أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akramakallah, ga tambayoyi kamar haka. Mai tambaya na farko yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah malam, tambaya ta ita ce, mace ce mijinta ya tafi ya barta ba sa tare har tsawon shekara 2 da watanni, amma suna yin waya kullum. Idan ta tambaye shi inda yake sai ya ki faɗa mata, har ta gaji ta kai ƙaran shi wurin alƙali, alƙali sai ya raba auren. So bayan alƙali ya raba auren, malam shi da take tambaya, shin yanzu za ta yi idda ne?
Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Za ta yi idda. Alƙali ya raba aure, yanzu auren ta ya mutu, kuma za ta yi idda jini uku, al'ada uku. Saboda wannan zaman da ta yi na shekara 2 da wani abu ba zaman aure take ba, wai zaman an sake ta bane. To ko shekara 100 suka yi ba sa tare, duk ran da aka sake ta kuma sai ta yi wannan jini guda uku, domin ibada ce Allah ta'ala ya wajabta wa mata waɗanda aka sake su yi. Ba wai ana nufin wai don a gane iya tana da ciki ko ba ta da ciki ba ne. Inda wannan ne kawai ake so a gane, ai jini ɗaya ma ya wadatar. Don mace in ta yi al'ada sau ɗaya an tabbatar ba ta da ciki, amma aka ce ta yi al'ada sau uku, wannan shi ke nuna iddan ibada ne. Sai dai hikimar yin sa ɗin akwai a gano tana da cikin ko ba ta da shi. Na'am.
Wannan bayan addu'o'i ga malam yake cewa, malam, kwanakin baya ka ambaci ka yi magana akan babin mantuwa da Shehi Abdullahi ya waƙe, wai don Allah ya sunan littafin? Allah saka da alheri.
Akwai wani babin mantuwa ne a fiƙihu, babin rafkanuwa ne nake so ya ce, babu sahawi kenan. Shi Abdullahi Gwandu ya waƙe babubuka guda biyu ne a Muktasar, babin babu sahawi da babu qada'ul fawaiti, babu qada'il fawaiti da kuma babu sahawi, babin rafkanuwa da babin rama sallolin da suka kubuce. Saboda wannan babukan suna daga cikin babuka masu wahala a fiqihu da kuma a cikin Muktasar ɗin gaba ɗaya. To shine ya wallafa littafi musamman yayi waƙensa, wanda ya ambace shi kuma Daw'ul Musalli. Daw'ul Musalli wato hasken mai yin sallah sunan littafin kenan. Yana cewa sammaituhu Daw'al Musalli yahwi qada'a ma fata wa ilma sahwi wa ruttibat kadhaka fil mukhtasari nazamtuha lil hibzi wat tabassuri. Yace na ambace littafin Daw'ul Musalli domin wato ainihin wato a babin biyan sallolin da aka rama da kuma babin rafkanwa. Yace kuma yanda na tsara littafin nan haka yake a Muktasar, sai dai na yi ne domin a ƙara fahimta kuma a haddace. So wasu malamin suna cewa lokacin da Abdullahi Gwandu ya ziyarci Kano, ya je ya ba da ilimi, ya ba da ilimi, sai malamai suka ci Kano suka ce, kai, wannan malamin yana da ilimi kan, sai dai Muktasar ne muke ganin bai fahimta ba. Wato suna haka wani bai san Muktasar ba. Su ko malaman zaure kololuwan kenan shine Muktasar, inda ka iya Muktasar an gama. Ko da yake duk fiqihun duniya babu wanda ya kai Muktasar wahala, babu wani littafi na fiqihu a duniya da ya kai Muktasar na Malikiyan nan wahala, inda ka iya.